Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadri wa miqdaril azim. Ahalin wannan gida dausayin masoya manzan Allah, a nan muka kawo ƙarshen tambaya da amsa na yau ranar Laraba. To, ‘yan uwa, da akwai wani bawan Allah da ya wata tambaya guda ɗaya. Tambayar ita ce, yake cewa wai shin ya ji wani malami ya ce duk wanda ya taɓa cewa la ilaha illallahu ba zai dawwama a wuta ba, zai shiga aljanna. Shin wai haka ne ko ba haka ba ne ba? Ta da na ji wannan tambayar na shiga wani hali na jazuba, domin me ya tuna mun ko in ce ya motsa min sanin rahamaniyar Allah Tabaraka wa ta'ala. Da farko, mecece la ilaha illallah Muhammadun Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam? Allah Tabaraka wa ta'ala yana faɗa cikin Alƙur'ani, wa zkurullaha kasiran la'allakum tuflihun, ko wa zkurullaha ka zikra abaikum aw ashaddu zikra. Ma'ana wa zkurullaha kasiran, ku ambaci Allah da yawa, la'allakum tuflihun, ko ku kwara bauta. Ko wa zkurullaha kasiran ka zikra abaikum aw ashaddu zikra, ku ambaci Allah da yawa kamar yadda kuke ambatan iyayenku, ko kai fiye da yadda kuke ambatan iyayenku. Da mutane Larabawa suna zagaye Ka'aba suna kiran sunan iyayensu da kakanninsu ne, sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya saukar da wannan ayan. To, hakikanin gaskiya falalar wannan kalma ta fi adadin yashi da ruwa, ma'ana falalarta. Sannan hadisai ingantattu wanda suka zo daga manzala sallallahu alaihi wasallam akan falalar la ilaha illallah gaskiya ba za su kidanyu ba. Da akwai wani waliyi wanda ake cewa Arifu Rabani sai dai Ahmadu bin Alhaji Ayyashi, wato suka yi Rajul Ayyashi, ya kawo a cikin littafinsa Kawakibul Wahaji, yake cewa ilam anna hazihil kalimatu tayyibati qad ajma'a a'immatu zahir wal batini ala annahu la yakfal ibada ghayruha inda mautiha. Ma'ana kai sani cewar wannan kalmar mai tsarki dukkanin malamai sun taru sun tattara, ma'ana aka ce malamai na zahiri da na baɗini shine malaman shari'a da kuma malaman hakika su ne sufaye. Ala annahu, cewa da ita wannan kalma la ya kafa ibada, babu wani abu da zai zama maimakonta ga bawa a lokacin mutuwarsa. In mutum ya shekara miliyan 100 yana kafirci, in ya zo mutuwa in ya ce la ilaha illallah Muhammadu rasulullahi, aljanna za shi, duk zunubin na an kankare, a ce ma bai taɓa sallah bai taɓa azumi ba. Wala yakunu alamatu ala shahadatihim sawaha min al-azkari wa qad amara Allah ibadi an yataqduha. Haƙiƙa Allah tabaraka ta'ala ya umarci bayar da su itiqadi da wannan kalma, wato la ilaha illallah Muhammadur rasulullahi. Allah tabaraka ta'ala ya ce fa'alam annahu la ilaha illa huwa, ko a cikin suratul Muhammadun sallallahu alaihi wasallam aya ta 19, ko ku sani, fa'alam, ku sani, annahu, cewa shi Allah, la ilaha illallah, babu wani abun bauta bil haƙi da gaskiya illallah face Allah. An karɓa hadisi daga Abu Hurairah radiyallahu ta'ala anhu yake cewa anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce umirtu an uqatila nasa tashhadu Allah ilaha illallah. An umarce ni in yaƙi mutane har sai sun shaida babu abun bauta da gaskiya sai Allah. An karɓa daga sayyidina Usmanu, Allah ya da shi, ya ce samita Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce na ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa inni la alimukum kalimatin la yaquluha abdan haqqan min qalbihi illa harrama Allah ta'ala ala nar. Yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce shin bana sanar da ku wata kalma ba, ba wani bawa da zai faɗi wannan kalmar face Allah Tabaraka wa ta'ala ya haramta masa shiga wuta. An karɓi hadisi daga Sayyidina Umar, Allah ya ƙara yadda da shi, yake cewa ana ahadasakum ma hiya kalimatul ikhlas allati alzamuha Muhammadun wa ashabihi wa hiya la ilaha illallah. Abinda sai na Umar yake cewa shin bana zantar da ku ba ita, to mecece? Hiya kalimatul ikhlas, ya ce ita ce kalmar ikhlasi allati alzamaha, wannan da manzan Allah ya lazamce ta. Yan uwa ku fa fahimta, ya lazamce ta wa ashabihi da sahabbansa, wa hiya, ita ce la ilaha illallah, ita ce la ilaha illallah. An karɓa hadisi daga Abu Hurairah, Allah ya da shi, ya ce qultu, Ya Rasulullahi, man asahadun nasu bi shafa'atika yawmal qiyamati? Shin wane ne mafi cancanta da dacewa ya samu cetonka ranar alkiyama? Ƙala, sai ce, laqad zanantu ya Aba Huraira Allah yas'alani ana hazihi alhadisi ahadun aula minka. Yace ina kyautata zaton cewar babu ɗaya da ya taɓa tambaya ta in ba kai ba, Aba Huraira. Lima ra'aitu min hirsika, ya ce abin da na gani daga kwaɗayinka, alal hadisi, a bisa hadisi. Yace as'adun nas, ya ce mafi gamdagatar da dacewar mutane bi shafa'ati, da ceto na, yawmul qiyamati, ranar alqiyama, man qala la ilaha illallah, duk wanda ya ce la ilaha illallah, akhlasa min qalbihi aw nafsihi, yana mai ikhlasi daga zuciyarsa ko daga zuciyarsa dai. Mazala sallallahu alaihi wasallam yake cewa ma qala Abdullahi ilaha illallah khalisan mukhlasan min qalbihi illa sa'idat la yuradduha hijabun. Yace babu wani bawa da zai ce la ilaha illallah yana da mai yaƙini da gaskiya cewar babu an bauta da gaskiya sai Allah, face ya samu sa'ada da kecewar hijabi. Fa iza wasarat ila Allah ta'ala, idan wannan kalma ta la ilaha illallah ta je zuwa fadar Allah, nazara ila qailaha, Allah tabaraka ta'ala zai dubi wanda ya ce la ilaha illallah. Wala yanzuru Allah ta'ala ila muwahhidin illa rahimahu. Ɗaya Allah ba zai dube shi da idan rahamarsa ba face Allah tabaraka ta'ala ya ji kansa, ya tausaya masa. An karɓa daga Aba Huraira, Allah ya daɗe shi, yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allah tabaraka ta'ala amudan min nurin bayna yadil arshi. Yace da akwai wani al'amudi, in aka ce al'amudi, a ƙarshen hasumiyar masallaci da akwai wani abu da ake sawa mai tauraro da wata ko to na shi ake kira amudi. To a al'arshin Allah akwai irin wannan, amma na haske. Fa iza qala abdan, idan bawa ya ce la ilaha illallah, la ilaha illallah, ihtazza zalika al'amudu, wannan al'amudin zai girgiza. Fa yaqulu tabaraka wa ta'ala, sai Allah ce da wannan al'amudin, uskun, ka natsu. Fa yaqulu, sai wannan al'amudin ya ce, kaifa askunu, ta ya zan natsu, walam taghfir li qailaha, ba gafarta wanda ya ce la ilaha illallah ba. Fa yaqulu jalla wa ala, sai Allah ya girma ya buwa ya ce, inni qad ghafartu lahu, haƙiƙa ni na gafarta masa. Fa yaskunu inda zalika, sannan sai wannan al'amudin ya samu natsuwa. An karɓa hadisi daga Aba Huraira, Allah ya dada shi, ya ce daga Abi Sa'id al-Khudri, Allah ya dada shi, ya ce daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam qala qala Musa alaihi salam, Musa annabin Allah ya ce, ya Rabbi allimni shay'an, ya Ubangiji ka sanar da ni wani abu, azkuruka bihi, da zan rinka ambatanka da shi, wa ada'uka bihi, wanda zan rinka roƙonka da shi. Fa qala ya Musa, sai Allah tabaraka ta'ala ya ce, ya Musa, qul la ilaha illallah, ka ce la ilaha illallah. Qala, sai Annabi Musa ya ce, ya Rabbi kulli ibadika yaqulu haza, ya Ubangiji ai duka bayinka suna cewa la ilaha illallah. Qala, sai Allah ce, qul la ilaha illallah, ya ce sai Allah ƙara maimaita Annabi Musa, ka ce la ilaha illallah. Qala, sai Annabi Musa ya ce, inna ma uridu shay'an taqassuni bihi, ya Ubangiji ina son ka dan keɓance ni da wani abu. Qala ya Musa, sai Allah ya ce masa, ya Musa, law anna ahli samawati sab'i wal ardina, da mutanen halittun saman bakwai da na ƙasan bakwai za su taru fi kifatin, a wani ɓangare na mizani guda ɗaya, wala ilaha illallah fi kifatin, la ilaha illallah ita kadai a wani ɓangare na mizani guda ɗaya, marat bihin la ilaha illallah, to da la ilaha illallah tarin jayi duka wannan halittun sama da na ƙasa. Wa anhu radiyallahu anhu, an karɓa daga ba Abi Sa'id al-Khudri, Allah ya dada shi, ya ce laysa ala ahli la ilaha illallah wahshatun, babu kewa ga ma'abota la ilaha illallah fi quburihim, a cikin kabarin shi, wala nushurihim, wala a gurin fitowarsu. Wa ka anni bi ahli la ilaha illallah yanqudu turaba ala ru'usihim wa yaqulu alhamdulillahi allazi azhaba anna al-hazana. Yace kai ka ce ahlin la ilaha illallah lokacin da suke fitowa daga kabari za ga suna karkade, ranar tashin alkiyama kenan, suna karkade kura daga fuskarsa, suna cewa alhamdulillah, mun gode wa Allah, azhaba annal hazana, da ya yaye mana ko da ya tafi mana da bakin ciki. An Ibn Abbas radiyallahu anhu ba, an karɓa daga dan Abbas, Allah ya daɗe shi, ce annabi sallallahu alaihi wasallam, cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kala, ya ce, akabarani Jibril alaihi salam, hakika Jibril ya bani labari, Allah ilaha illallah unsu, cewa la ilaha illallah hutu ne ko kewa ce, lil muslimina, ga musulmai, inda mautihin, yayin mutuwan su, wa fi quburi wa fi qabrihi, haka nan a cikin kabarin, wa hina yakhruju min qabrihi, da lokacin kuma da suke fitowa daga cikin kabarin su. Ya Muhammad, ya annabi Muhammad, law tarahum hina yakhrujuna, min quburihim yanquduna turab ala ru'usihim. Shin ba gansu ba ne lokacin da suke fitowa? Allah ne fa yake ba manzo Allah labari. Lokacin da suke fitowa daga cikin kabari suke karkade kura daga fuskar su. Haza ya qulu, waɗannan su ne suke cewa la ilaha illallah, fa yabyadu wajahum, sai fuskar su ta yi haske. Wa haza ya hasarta alama fatarat fi janbillahi fa yaswadu wujuhum. Kaico ko taɓewa ko asara ya tabbata ga wanda suke yaƙar ko suke inkarin masu la ilaha illallah. Yan uwa, da farko inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Mu gode wa Allah da yau cikin ahalin la ilaha illallah. Abin da yasa nace inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, a wannan zamanin, wannan lokacin, duka mun sani mutum yana la ilaha illallah Muhammadun Rasulullahi, yana sallah, yana zakka, yana azumi, yana kare mutuncinsa, sai wani ya busa sibika ce duk mai zikiri dan wuta ne. Me yasa za ku zo titi kuna yi? To da aka zo titi ana yi, sunan ubansa aka kira? Sai gaji suna cewa duk wanda ya fito yana la ilaha illallah riya ce. Ai babu riya a cikin la ilaha illallah, babu riya a cikin ta. Wai me yasa ba za a je yanzu mu yan dariƙa za a gaya wa la ilaha illallah a ɗaki? Mutanen da suke shiga cikin halwa su kulle kansu, su rinka azumi kullum, su ɗauki wani adadi na hailala sai sun yi ba tare da kowa ya sani ba, ba tare kuma da suna da wata buƙata a gurin Allah ba, su zaka ce wa suna riya? Wannan jahilci ne, hauka ne da hasara. Hakika a cikin labari ya zo cewar Allah tabaraka ta'ala yana cewa la ilaha illallah hisni, la ilaha illallah shingena ne, faman da kala hisni amina min iqabi, amina min azabi. Duk wanda ya shiga cikin shingena ya aminta daga azabata, ba zan azabtar da shi ba. Warawa Imamu Qurtubi bi isnad bi sanadihi anna nabi sallallahu alaihi wasallam qala, Imamu Qurtubi ya rawaito a cikin isnadinsa cewar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce hadara malakal maut alayhi salamu rajulun, mala'ikan mutuwa ya zo zai ɗauki ran wani mutumi. Fana zalafi kullu udwin min a'da'i, sai ya duba dukkan gaɓoɓi daga cikin gabansa, falam yajid fihi hasanatan, bai samu wani kyakkyawan aiki ba. Subhanallahi. Sun mashaqqa an qalbihi, sannan ya tsaga zuciyarsa, falam yajid fihi shay'an, shi ma bai samu wani kyakkyawan aiki a cikin zuciyarsa ba. Sun mafakka al lihiyaihi, sai ya dan kasa kunnensa a cikin muƙamuƙinsa, fa waje da ɗarfa bilisanihi lasiqan bi hanaqihi ya qulu la ilaha illallah. Da ya kasa kunnensa, shi mala'ikan mutuwa kenan, sai ya ji can ƙarshensa a can wajen ganɗarsa, aka ce ganda kamar can daga saman in ka ɗaga harshen ka sama can saman bakinka, to nan ne ake cewa ganda. Wannan mutum yana cewa la ilaha illallah, fa qala wajabat lakal jannatu bi qawli kalimatul ikhlas. Sai mala'ikan mutuwa ya ce hakika aljanna ta wajaba a gare ka da faɗin wannan kalma ta ikhlasi. An karɓa hadisi daga Anas bin Malik radiyallahu anhu cewa annabi sallallahu alaihi wasallam ardafa Ma'az bin Jabal radiyallahu ta'ala alaihi mara lahu ismu Afiru. Manzo Allah ka Allah ƙara mana ƙaunar Annabi Muhammadu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ku duba girman da daraja irin na manzo Allah, amma wai ya ba wai ba haka ne, ya goya Anas bin Malik akan jakinsa Afiru. Eh, manzon Allah fa ya fi kowa daraja, ya fi kowa matsayi, amma ka ji ya goya wani. Kai yanzu ko a babur in a goya ka a goya wani, sai ga kai she ne kana ta cika kana batsewa an rena ka ko. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya goya Mu'az bin Jabal a bayan jakinsa Afiru. Wa qala, sai ce ya Mu'az, ya Mu'az. Qala, sai Mu'az ya ce labbaika ya Rasulullahi wa sa'adaika. Eh, amsawa ka ya Rasulullahi, wa sa'adaika, dukkanin gamdakatar yana tare da kai. Fana dawo saniya, sai manzo Allah ƙara kiran sa. Fa qala labbaika ya Rasulullahi wa sa'adaika, sai ƙara cewa labbaika ya Rasulullahi wa sa'adaika. Fa qala ya Mu'az, sai manzo Allah ƙara cewa Mu'az. Qala, sai Mu'az ya ƙara cewa labbaika wa sa'adaika ya Rasulullahi, labbaika wa sa'adaika ya Rasulullahi. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma min abdi yashhadu Allah ilaha illallah anna muhammadar rasulullah sadiqan min qalbihi illa harrama Allahu ala nar. Babu wani baya da zai ce la ilaha illallah muhammadar rasulullah yana mai gaskanta daga zuciyarsa ba ce Allah ya haramta jikinsa daga shiga wuta. Ƙala, sai Mu'az ya ce qultu ya Rasulullahi, sai Mu'az ya ce sai na ce ya Rasulullahi, afala aka bara bi hazan nasu fa yastabshiru, shin na ba da mutane wannan labari domin da musu bishara? Ƙala izan yattakilu, ya ce a lokacin kuma sai mutane su dogara da ita. Abin da yasa za ku ga 'yan uwa da akwai falala ta Allah, malamai ba su fiye fitowa su faɗa ba.
Shine a yau mutane da suka san falala Allah, to kuma sai a shagaltu da wasu abubuwa na son zuciya. Kuma har yanzu abin da mutane ba su fahimta ba, akwai abin da akwai sunan Allah Ar-Rahmanu, wata ita rahmaniyar Allah. Da bayi sun san wane ne Ar-Rahmanu, wallahi da ba su taɓa tunanin wai wani kafiri ma zai shiga wuta ba, balle musulmi mai la ilaha illallah. A dalili da yasa akwai katimar ta'i wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da labarinsa. Manzo Allah lokacin da aka Isra'i da Mi'raji ya je an buɗe masa wuta, ya leƙa bai shiga ba, da ya shiga ciki ai ba ta zama azaba ba, daga lokacin ta zama rahama. Saboda haka da ya leƙa sai ya ga wata akwatu, akwatin nan tana ta ci da wuta bal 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 bal, amma abin cikin ta bai ƙone ba. Sai manzo Allah jiyo sai tambayi mala'ika Jibrilu, wannan akwatin fa ta mece ce? Sai ce ai wannan akwatin katimu ɗa'i ne a ciki, ba musulmi ba ne ba shi, amma mutum ne mai yawan kyauta. Saboda haka gashi a cikin wuta, amma kyautar da yake yi ta hana azabar Allah ta ƙona shi. Ba fa musulmi ba ne ba, bai taɓa la ilaha illallah, bai yi zamani da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. An karɓa hadisi daga Ibn Abbas radiyallahu anhu ba, ya ce annabi sallallahu alaihi wasallam yaftahu Allahu abwabal janna wa yanadi munadin min tahtil arshi ayyatuha aljanna wa kullu ma fiki min ni'mal liman anta. Allah zai buɗe gidan aljanna, sai mai kira ya kira daga sama, daga al'arshi, sai ce ya ke aljanna, dukkan abin da yake cikin ki na ni'ima na wane ne? Sai aljanna ta ce dukkan abin da yake ciki na ni'ima na masu zikiri ne, na masu la ilaha illallah ne. Ba na neman kowa, ita aljanna da kanta fa take magana, ba na neman kowa face mai la ilaha illallah, kuma babu wanda zai shiga ciki na face mai la ilaha illallah. Hakika ni aljanna na haramta ga wanda baya cewa la ilaha illallah. Saboda haka ita ma wuta a lokacin da sai ta ce, sai a tambaye ta me yake daga ciki, wa fi hinna min al'azab, me yake daga cikin ki da azaba, la yadkhul illa man ankara la ilaha illallah. Sai wuta ta ce babu abin da zai shiga cikin ta face mai kin la ilaha illallah. Wuta ta ce ba na neman kowa face mai kin la ilaha illallah, kuma ni haramun ne ga duk wanda ya ce la ilaha illallah. Babu abin da zan ci zai cika da ni face wanda baya la ilaha illallah. Saboda haka yan uwa, in aka ce falala Allah ko magana kan la ilaha illallah, gaskiya wani abun ba hankali ba zai ɗauka ba. Da yawa yanzu abin da yake damun musulmai, an riga an ɗora su akan wani turba na cewar kawai wannan wane in ba aƙidar ku ɗaya ba kawai ɗan wuta ne. Misali ɗan ɗariƙa Tijjaniya, ɗan Izala, ɗan Shi'a, kawai kowa wanda bai fahimci ɗariƙa ba yana cikin ɗariƙa, an baka fahimce ta ba kana ganin kawai ai idan mutum ma baya ɗariƙa ɗan wuta ne, ko kuma a idan mutum baya Izala ɗan wuta ne, ko kuma a idan mutum baya Shi'a ɗan wuta ne. Duk ka manta da rahmaniyar Allah. Shi yasa za ga shehunan mu Allah ƙara musu yarda suke kama bakin su su yi shiru. Ba za ka taɓa jin shehin ɗariƙa yana wa'azin azaba ba, saboda me? Saboda saninsa da rahmaniyar Allah. To amma fa ƴan uwa, kada a ya zama an yi amnu bi makarullahi. Menene amnu bi makarullahi? Shine kai zo kai ta la ilaha illallah, ka je kuma kai ta tabka sabo, sai ya zamana duk abin da kake yi ya ƙone aikin alkhairin ka, saura kuma tarin zunubi, ko kuma kana cikin aikata. Wato abin da yake faruwa idan mutum ya zamana yana aikata zunubi, yana aikata zunubi, ko da yana ambatan Allah, a hankali a hankali zai daina ambatan Allah. A ƙarshe abin da zai faru in ba Allah ya kiyaye bai mutu babu imani. Aqulu qawli haza wa astaghfirullah li wa lakum wal jami'il mu'minina wal mu'minati wal muslimina wal muslimati al ahya'a minhum wal amwati. Abinda muka yi daidai Allah haɗa mu abin aladan, abinda muka yi kuskure Allah gafarta mana. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum.